Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Rumaisa take cewa wannan ladabin shi Hajiya Halima ta koya min cewa daga naga bako ya zo na ɗauko masa abin sha, idan da akwai abinci na haɗo da shi. Bayan na zuba masa lemo, ina shirin na bar gun bakon da na ji ta kira da suna Fa'is ya ce, ina kuma zaki? Ai zama zaki, idan babu ke lemon nan ba zai shawo ba. Ƙaramar matar, ina kika samo min Balarabiya? Na san dama wannan ajiyar tawa ce, don haka nake ƙara ji da ke. Kai Fa'is, har yanzu kana nan da surutun nan naka? To wannan ba matarka bace, matar aure ce. Oh, ƙaramar matar, don't break my heart. Ya juya ga yayansa, yaya don Allah matar aure ce? Kaga, ni babu ruwana, kun fi kusa. Ni dai duk na kasa sakewa saboda irin mayataccen kallon da ya ishe ni da shi kamar ya cinye ni ɗanya. Tashi nai tsam, Hajiya ni zan shiga, barci nake ji. Karaf ya cafa zancen kamar da shi nake. Kash, amma wannan barcin yayi min cikas. Dan Allah ki yi haƙuri kada ki barcin nan, kin ji? Kin ga Rumaisa, ƙyale shi ki je ki kwanciyar ki. Haka kawai daga dawowarka ba za ka nemi ka takura wa ƙanwata ba. Kai ƙaramar matas, ashe ma ƙanwar mu ce? To shikenan ƙanwar mu, je kiki kwanciyar ki, idan kin tashi ma haɗu. Bayan tafiyata ya matsa dab da ita, wai da gaske ƙanwar mu ce? Kaga dakata Fa'is, wannan fa ba irin taku bace, ƙanwata ce kuma ita ba wayayya bace, don haka bana son ka shiga shirginta. Haba matas, Allah ina ciki, da gaske nake yanzu fa ba da bace. Sanin da kika yi min da yanzu na riga na canza. Wallahi da gaske ina son ta yaya, dan Allah ka sa baki. A'a a'a, babu ruwana, za ku shirya ne, ai ba a shiga tsakaninku. Ni kun ga tashi na. Nacinsa ne ya addabe ta, tace shikenan Fa'is, na ji, ka je ka huta, za mu yi maganar gobe. Nabila, yaushe Fa'is ya zo gidan nan? Ɗazu da safe na aika ta zo domin ta taya ni rainon Zulaihat. To sai yaushe kenan za ta tafi? Ai ta zo kenan, ba zan iya aikin gidan nan ni kaɗai ba. Ransa ya ɓaci ya ce, yanzu kin kyauta kenan kika ɗauko ta babu shawara babu komai? Karraf kuwa ta tari numfashinsa ta ce, to gani na yi ma muka riƙe ‘yar da bamu san asalinta ba, ballantana kuma Fa'iza? Ai ni ba cewa ne kar ki riƙe ta ba, na fi son kafin ki aiwatar da abu a gidan nan ki dinga yin shawara da ni. Ta kalle shi irin kallon rainin ne ta ce, a hayye, lallai Nazir ka samu sake. Yanzu kai idan zan yi abu har sai na yi shawara da kai? Eh lallai, wallahi kan mage ya waye. Ya saki baki cike da mamaki ya ce, yanzu Nabila ni kike faɗa wa irin waɗannan kalaman? An gaya maka kuma in baka son zaman Fa'isa a nan sai ka kinkimi ‘yar taka ka kai ta gidanku, don ni ba zan iya zaman bauta ba. A'a, zancen bai kai haka ba ma, mai da wuƙar. Nan ya barta tana faman huci, ta so ya kula ta ta ci masa mutunci. Tun da Fa'is ya dawo gidan koyaushe yana manne da ita, ba ta da sakat a cikin gidan. Raina baya son haka, amma babu yadda zan yi tun da arzikinsu nake ci. Yau ma kamar kullum ya zo ya ishe ni da surutu, wai a lallai sai na zo mun je gidansu. Ganin na kafe akan babu inda zan je sai ya yi fushi. Ni ko sai na tashi zan bar masa falon, ya saurin riƙe mayafina, na waiwaya raina a ɓaci na ce, wai kai Fa'is menene haka? Da Allah ka cika mun mayafina. Yanzu ke Rumaisa baki san in mutum ya yi fushi ki rarrashe shi ba? Ni sai abin ma ya ban dariya. To kan me zan rarrashe ka kamar wani yaron goyo? Ka cika mun mayafi in wuce na, in ka huce na dawo. Hanci na ya lakuce da ɗan yatsansa ya ce, kin ganki ke ɗin nan?
Ba dai wayo ba. ‘Yar ƙanƙanuwarki da ke amma sai fitinannen wayo. Motsin da ya ji ne ya sa shi saurin sakin mayafin nawa. Gwalo nai masa kwana kwasa a guje. Rintsa ido ya a hankali yake ƙara jin soyayyar Rumaisa tana so ta rinjaye ta Zubaida. Anya kuwa idan har hakan ta faru na yi wa Zubaida adalci kuwa? Yarinyar da ta nuna min halacci a lokacin da mutane suke guduna? Babu irin matsalar da bata fuskanta a kaina ba lokacin da nake kan ganiyar iskanci na na shaye-shaye da neman mata. A lokacin su kansu iyayena sai da suka dinga kyamatar halina. Amma ita ta ce ta ji ta gani. Da yake ita marainiya ce gaba da baya. A lokacin nan idan na sha giya na shigo gida kowa na guduna. Idan na kwara amai haka za ta kamo ni ta goggoge min jikina tana kuka ta wanke gun da na aman. Babu irin dukan da babata bata yi mata akan abin da take yi min ba, amma bata daina ba. Ganin haka ya sa ta saka mata ido. Sai gashi lokaci ɗaya da na shiryu na zama mutum nake neman watsa mata ƙasa a ido. Ɗan wannan tunanin da na yi wani irin gumi ya keto min. Anya kuwa idan ne haka na yi wa Zubaida adalci? Kuma a gaskiya bana jin zan iya haƙura da Rumaisa. Zuciyarsa ta shiga raya masa cewa kada ka manta cewar kai namiji ne, kai kuma mijin mace huɗu ne. In ka ga dama za ka iya haɗawa ma har da ƙwarƙwara. Tsaki yayi ya tashi cikin kasala. Bai zame ko ina ba sai gidansu. A tsakar gida ya taras da Zubaida tana yi wa ummansa kitso. Kallo ɗaya ta yi masa ta san yana cikin ɓacin rai, sai ta ji babu daɗi. In akwai abin da ta ƙi jini a rayuwarta bai wuce ta ga ɓacin ran Faiz ba. Sannu ya yi musu ya shige ɗakinsa. Tun lokacin ta ji kitson ya fita a kanta. Nan ta dinga ɗibar manya, Allah Allah take ta gama yi wa umman tasu kitso ta je gun Faiz. Hajiya Aisha ta lura da hakan ta ce kin ga Zubaida, bar min kitso na haka nan, kin ƙara samin idan an jima. Ki ɗauki abincin Faiz ki kai masa. A kwance ta taras da shi rungume da filo. Yana jin shigowarta ya saurin rufe ido kamar mai barci. A sanyaye ta aje kwanon abincin ta durƙusa a gabansa. Gefen gado ta shiga duka don ya tashi. A hankali ya buɗe ido. Yaya Faiz, na san idon ka biyu. Yanzu fa ka shigo bai isa a ce ka fara barci ba. Zubaida, ki je sai an jima za mu haɗu. Yaya Faiz, na fahimci wani abu yana damunka, dan Allah ko zan iya sani? Dan Allah ki ƙyale ni, ko ma menene ba abin da ya shafe ki ba ne. Haba Faiz, me yasa zaka ce haka? Ai ni a tunanina duk abin da ya shafe ka ni ma ya shafe ni. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata ya ce ke kin cika naci banza. To ba zan faɗa ba, ki fice daga ɗakin. Shikenan Faiz, naji zan bar maka ɗakin. Ya Ubangiji ka yaye wa Faiz abin da ke damunsa. Kai masa maganinsa. Tana gama faɗin haka ta miƙe tana sharar ƙwalla. Ganin haka ya kirawo ta, ko kallonsa ba ta yi ba ta miƙe cikin zafin nama. Shi ma ya tashi, haba ƴar ƙanwatawa. Ke baki san wasa ba ne? Ki yi haƙuri na tuba. Ta yi murmushi mai haɗe da kuka ta ce yaya Faiz, na san ni ce kawai baka buƙatar gani a yau. A haba ni na isa? Ai ba zan taɓa gajiyawa da kallon wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Haka dai yayi ta yi mata barkwanci har ta sauko suka ci gaba da hirarrakin su cikin so da ƙauna. Washe gari muna zaune a falo na yi matashi da cinyar Hajiya Halima. Yara kuma suna ta faman gem. Wata kyakkyawar budurwa na gani ta shigo falon. Gaba ɗaya yaran suka yiwo kanta suna ihun murnar Anti Zubaida oyoyo. Ganin Hajiya Halima tana yunƙurin miƙewa ne haɗi da faɗin kin ga sarkin son jiki, ɗaga min cinya kada ki ɓalla ni. Na saurin ɗauke kan nawa ina dariya. Ta miƙe haɗi da faɗin cewa yau su Zubaida ne a gidan nan. Lale sanninki da zuwa. Samun guri tai ta zauna a kusa da ni ta kalle ni cikin sakin fuska ta ce anti wannan ce baƙuwar da aka ce kin yi? Eh ita ce. Kai anti amma ta yi min sai na ji ina son ta. Hajiya Halima ta yi dariya ta ce to ai ga ki gata. Ai to shikenan Rumaisa na yi miki ƙawa. To ta ƙara juyowa gare ni. Kin ga Rumaisa, antina ta ce ta yi min ƙawa, ina fatan kin amince. Me zai hana, ni ma ina son ki. Gaba ɗaya falon muka kwashe da dariya. Cikin awanni kaɗan muka saba da ita.
Yadda ka san mun shekara da haɗuwa. Sai dai abin da ya fi ɗaure min kai, motsi kaɗan sai ta yi min hirar Faiz. Hakan ne ya sa na shiga zargin akwai abin da ke tsakaninsu. Don wannan ambaton nasa ya fi ƙarfin na 'yan uwantaka. Gaza haƙuri nai na tambaye ta na ce, wai shin Zubaida, amma wannan dangantakar ku da ke da Faiz bai tsaya a 'yan uwantaka kaɗai ba ko? Tai dariya ta ce, ashe dai kin gane, ki ji in gaya miki, Faiz shine gwanina kuma ɗan uwana ne. Haka kuma shine nake sa ran zai zame min miji. Wallahi Rumaisa, ina tsananin son Faiz fiye da yadda nake tsammani. San da nake masa ni kaina har tsoro abin yake bani. Tun ina ƴar mitsitsiyata nake mutuwar son sa, har yanzu kuma abin gaba-gaba yake daɗa yi. Wani irin kishi ne ya kama ni, dama Faiz mayaudari ne. Ya san akwai wacce zai aura amma yake nuna min so. Inda a ce na riga na sake ya shiga raina da yawa, da ban san inda zan yi ba. Zuciyata ce ta shiga ƙaryata ni, ƙarya kike, inda ba kya son sa ba za ki kishin sa ba. Muryar Zubaida ne ya fargar da ni, ta ce, yaya ne mutumiyar, ko zan iya sanin naki gwanin? Gwanina shine wannan. Na yi nuni da kwanon abincin da ke gabana. Gaba ɗayanmu muka kwashe da dariya. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.